Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi.
Allahu Akbar.
Irin kira da Allah ta'ala yake wa manzon Allah, yana kiransa da matsayinsa. Idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki mata. A wannan akwai wani usulubi na mai kyau a nan. Da farko aka yi khitab, ma'ana aka yi zance da manzon Allah, ya ayyuhan nabi, kaga da shi ake. Amma da aka zo bayanin hukunci sai ake jami'i, idza tallaqtumun, idan za ku saki mata.
Allahu Akbar.
Ma'ana kenan hukunci ne gare shi, hukunci ne ga dukkanin al'ummarsa. Amma sai aka fara kiransa don girmamawa. Ma'ana kamar mutane ne za ka ba su umarni, in za ka ba da umarni ka zo sai kira shugabansu. Misali, mutane ne aka ce su share masallacin nan. Da aka zo sai aka ce da su idan sun share kuma abin nan ga yadda za su share. Kana za ka ce ina waye babban, waye shugaban shugaban wani? Ina waye shugaban kuma wanda aka share?
Usman.
Za a ce wa? Eh?
Usman ne shugaban shara. Shugaban shara Usman.
To, daga misali kuma, to, wato, in za a ta ce salamu, ta ce ina ibn Amir ko? Sai a ce, wane, abin da dala in an yi sharar nan za kuma a baku. A ga ka zo, ba za ka yi magana da kowa ba ko? Sai ka magana da wa? Da shugaba. Ka ce idan kun yi kaza, kaza za ku. To irin wannan usulubi za a ba da doka ga al'umma. Sai aka nemi shugabansu, aka ce ya ayyuhan nabi, ya kai wani annabi, idza talaqtum, an gane usulubin ko? Yawwa, idza talaqtum nisa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su li iddatihinna, ga farkon iddan nan tasu. Ma'ana in za ku sake su, ku sauke su a cikin iddar, ma'ana a cikin tsarkinsu. Tsarkin da ake nufi in za ku saki shine ba suna haila ba, ba kuma suna cikin tsarkin da kuka kusance su ba. Shine li iddatihinna. Shine idan mutum zai saki matarsa, ba koyaushe ya ga dama zai sake ta ba. Zai sake ta ne na farko kar ya kasance tana idda. Na biyu kuma, ko da tana cikin tsarki, amma ya sadu da ta a wannan tsarkin, to ba a saki a wannan lokacin. Wannan shine ka'ida. A hali biyu kadai mutum yake iya sakin matarsa. Ba ta haila, kuma bayan ta yi haila ta samu tsarki, bai kusance ta a wannan tsarkin ba, hali na ɗaya kenan. Na biyu kuma idan tana da juna biyu. In tana da ciki, dama wannan ko shi kana iya sakin ta. A wannan hali guda biyu ne ake sakin mace. Amma ko mace ta zo ta ce da kai, in kai ɗan halak ne, in kai ɗan abu kaza ne, ka sake ni mana, ta ce i haƙuri. Kamar yadda mun karanta a hadisin Muwatta ko, wani tabi'i da matar ko sahabi ne, ta ce, ina so ka sake ni. Ta ce, idan kin yi al'ada, ki sanar da ni. In kin yi al'ada, ki sanar da ni. Ke al'ada ce ta fara al'ada, to in kin yi tsarki, ki sanar da ni. Tana gama tsarki, ki sanar da shi, sai sake ta a sannan. Wannan shine hankali. Ko kuma idan mutum matarsa ta ce, in kai ɗan halak ne, ko kuma ta zo ta zagi mahaifiyarta a gabanta, ta ƙarshe cin mutunci kenan ko? To, sai ka yi shiru kawai. Sai ka ce, da ba dan kina al'ada ba, da na yi wani hukunci. Ko da ba dan ba kya cikin tsarki ba, da ba dan na kusance ki a wannan tsarkin ba, da kin ga hukunci. Sai kai haƙuri. To wannan shine ka zama mai bin dokar Allah. Wannan shine irin haƙurin da ba mu da shi. Wannan shine ka'idar saki. Ka'idar saki kenan. Duk wanda kuma ya saki ba a wannan ba, to ya sani ya saba Allah. Wannan shine doka. Shine idza fatalliquhunna, ku sake su li iddatihinna, da iddan nan tasu. Ma'ana suna cikin tsarki. Ba a sakin mace tana al'ada. Sannan kuma ko da kuma tana cikin tsarki ba ta al'ada, in ka kusance ta a wannan tsarkin ba za ka sake ta ba. An gane? Sai dai idan tana da ciki, tana da juna biyu, kaga a sannan ba ta yin al'ada, To koyaushe kana iya sakin ta a sannan. Wannan shine haka. Shi yasa kuma wannan ya zo lokacin da Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana al'ada. To sai ya faɗa wa Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar sai ya faɗa wa manzon Allah. Sai manzon Allah yake cewa ka umarce shi ya dawo da ita. In ya dawo da ita, sannan idan ta yi tsarki sai in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. A wata ruwayar sai ce da in ka umarci shi dawo da ita. In ya dawo da ita, a wata ruwayar da ya faɗa sai ce da ya gaya masa wannan, sai annabi ya karanta wannan ayar: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ma'ana manzo Allah ya fuskanci cewa sakin su da iddan nan tasu shine a sake su a cikin tsarkin da ba taɓa su ba. Shi yasa wasu malaman za ga cewa in sun kawo wannan ayar sai ce wannan ayar ta sauka ne yayin da Abdullahi dan Umara ya saki matarsa tana al'ada, ya faɗa wa mahaifinsa, sai ya faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ya ce ya dawo da ita sai ta yi tsarki sannan zai sake ta, sai a saukar da wannan aya. A'a, ba haka ba ne ba. An saukar da wannan ayar kafin wannan, annabi ya yi istishhadi ne da wannan aya. An gane? A wata ruwayar yi bayani cewa ya dawo da ita. In ya dawo da ita sai ta tsarki. In ta tsarki sai ta ƙara yin al'ada. In ta al'ada sai ta tsarki na biyu kenan, to sai suke ta a sannan. Domin wancan sakin da ya mata ba haka ake yi ba, an yi kuskure. Saboda in ta tsarki kuma ya ƙara sakinta, kamar ya sake ta su biyu kenan a tsarki ɗaya. Saboda to ba zai ba, sai ta yi wani tsarki, ta wani haila, sannan zai ƙara sakin nan nata. Yan uwa, a kiyaye wannan. Shine fatalliquhunna li iddatihinna. Allah ya ce sai kuma ga doka ta biyu, wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin idda, ku kiyaye lissafin idda. Me yasa Allah ya ce ku kiyaye? Domin akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin miji, akwai haƙƙin mata, akwai haƙƙin wani ma. Haƙƙin Allah shine akwai haƙƙi na Allah, cin dokokin Allah, akwai irin lamarin abin da ya shafi gado da sauransu. Akwai haƙƙin miji cewa sai an bi lissafi zai iya dawo da ita ko ba zai iya dawo da ita ba. Akwai ta ma haƙƙin mata ɗin wajen dawo da ita ko rashin dawo da ita. Akwai kuma haƙƙin wani cewa ta yi idda zan iya shiga ko ba zan iya shiga ba. Kaga akwai haƙoƙi da yawa. Sai Allah sai ce wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin idda. Kuma akwai haƙoƙi da yawa. Akwai haƙoƙi in ciki ya bayyana cikin wane ne, duk akwai irin wayannan. Duk wannan za a bi shi ne in an kiyaye idda. Amma in ba kiyaye idda ba ana iya faɗa cikin kuskure. Mai yiwa ta yi aure bata gama idda ba, ba san inda ake idda ba. Mai yiwa kuma shi kuma ya zo zai dawo da ita, yana nufin ya ɗan hora ta ne sannan ya dawo da ita. Ya je can bai lissafi, sai ya zo zai dawo da ita, ce ai ida ta ƙare. In ce ai dama ni zan dawo da ita, ce ai shikenan kuma ai. Sai ka shiga cikin zaurori masu nema, ka bi layi, kuma in wani kuma ya tada kai shikenan. Eh, kuma ba za ka hana kowa zuwa ba, domin ida ta ƙare.
Allahu Akbar.
To sai kai ke lissafi. Ka gani? Ita ma kuma ta kiyaye yaushe ne take mijinta, yaushe ne ba ta ƙarshen mijinta. Yaushe ne ya wajibi ciyar da ita, yaushe ne ba wajibi ciyar da ita ba. To duk wannan sai an kiyaye mai, suna da ce wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin idda. Wannan kuma umarni ne miji kiyaye, mata ta kiyaye, sannan a waliyai ma, waliyan mata ma su kiyaye, don kada a zo a yi abin da ba daidai ba. Shine wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin ita wannan idda. To Allah da ya bayanin waɗannan dokoki guda biyu, doka ta farko yadda ake yin saki, doka ta biyu kuma a kiyaye, sai ce wattaqullah, ko haka ne ko? Sai ce wattaqullaha rabbakum. Ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Ku kiyaye dokokin Allah wanda yake shine Ubangijinku. Allah ya ce Ubangijinku. An kawo wannan kalma don ka ji ta da ƙarfi.
Ku kiyaye, ku tsoron Allah ubangijin, ba wani ba. Kawai mutum da ya ce ba za ka yi ba, ina babanka, a ga yadda su yi abin matsayin sa ne ko to wa taqullah rabbakum, ku tsoron Allah ubangijin. Ga doka ta gaba. Kafin wannan dokar, kafin mu magana ta ci gaba, dama kamar yadda muka sani saki shari'a yin suke so a yi saki shine a yi saki a cikin idda, a cikin tsarki, shine wanda muka yi bayani. Sannan in za a yi sakin nan, a yi saki ɗaya. Mutum ya saki matarsa saki biyu lokaci ɗaya ko saki uku lokaci ɗaya, to wannan ya saba Allah, wannan ɗan ta'adda ne, ya keta dokar Allah. Shi yasa malamai suke kiran irin wannan sakin saki sunni, ma'ana saki wanda yake a bisa koyarwar shari'a. Sai aka danganta wannan saki da sunni dan a danganta shi zuwa tafarkin manzon Allah. Shi kuma a kira wancan saki ka saki mace a cikin haila, wannan saki ne ya saba shari'a, da ka saki bid'i. Ka saki mace a cikin tsarki amma ka kusance ta, shi ma saki bid'i ne. Mutum ya saki mace saki biyu ko uku lokaci ɗaya, shi ma wannan saki bid'i ne. Me bid'i? Shine saki wanda yake shari'a ba ta san shi ba, ma'ana ka saba shari'a. Ko da saki ya yiwu, to amma ka sani kai mai sabon Allah ne. Kuma wallahi duk wanda ya sai Allah ya kama shi ko a duniya ko a lahira, ko Allah ya kama shi a duniya ya kama shi a lahira. Wannan in dai ba ya tuba ba, wannan ka'idar Allah ce. Duk wanda Allah ya ce wattaqullaha rabbakum. Yace la tukhrijuhunna min buyutihinna, ga wata doka wanda ba ma yin ta yanzu. Idan kuka saki mata, kuma ana nufin wannan saki ɗin nan saki raja'i, domin saki ba'ini wanda babu kome shine karatunmu na gobe in Allah ya yarda. Wannan saki raja'i ne a bisa fahimtar mafi yawan malamai. La tukhrijuhunna, kada ku fitar da su min buyutihinna, daga cikin gidan, daga cikin ɗakunan su. In ka saki mace, to ka ƙyale ta a nan, dama matarka ce, ta gama iddarta, ka ci da ita, ka sha da ita, ka kula da ita, in ta rashin lafiya ka kai ta asibiti, komai tana gida. Ba za ka ce na sake ki tafi gidanku ba, a'a. An ce tafi gidanku, to sai dai akwai wani dalili, amma ba wai dan ka sake ta ba. To ka ku fitar da su daga cikin gidajensu, ɗakunansu. Sai ce har sai sun gama idda. Wala ya kharujina, su ma ɗin kuma kar su fita. Dan kada ce an sake ki, sai ka sake ni, ta ɗauko mayafinta. Mu a al'adar mu ta Hausa mun saba musulunci, kaɗan ne a cikin al'umma muke yin wannan. Ko kai baka ce ta fita ba, ita za ta fita. To Allah ya ce kada ku fitar da su, su ba kuma kar su fita. In kai ka fitar da ita, to ka saba Allah, Allah ba zai baka ba. In ita ce ta fita dan zafin saki, ta saba Allah, Allah ba zai bata ba. Sai Allah ce illa, sai dai idan an yi saki an ce a fita daga gida, to sai dai illa an ya atina, sai dai idan matan nan sun zo bi fahishatin, da wani mummunan aiki mubayyana wanda yake bayyananne, sun zo da wani mummunan aiki, ko suna ba da misali da zina, domin ana kiran zina a alfahisha. To amma a nan gaskiya ba ya taƙaita ga zina ba ne ba, domin an ce alfahisha alqur'ani ana nufin zina ko luwadi in an kawo alfahisha. Amma in ce fahishatan bin nakira ya da dukkanin mummunan aiki. Kamar ne yana cewa wa idza fa'alu fahishatan aw qalu wajadna 'alaiha aba'ana. Idan mushrikai suka aikata wani mummunan aiki kowane iri ne, sai ce ai Allah ne, mun sami iyayenmu ne akan wannan. Wallahu amarna biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Daga kan cewa kamar na faɗa, itlaqin fahisha da al-mu'arraf mafi yawa ya zo alqur'ani da ma'anar zina ko da ma'anar luwadi. To amma nan Allah ce fahishatan ya kawo annakira tufidul umum, ko ta irin alfasha. Misali, an sake ta tana yi wani mummunan aiki ne, sai an barta a gidan akwai matsala, za ta dinga cin mutuncin Mutane ko tana faɗa ne da makota, shi za a sake ta. In ko tana nan, to za a ci gaba da yin mai faɗa, ko kuma tana yin faɗa da dangin miji, in aka bar ta faɗan zai ci gaba, ko kuma tana yin faɗa da shi mijin, ta ce wallahi sai na kashe ka. Kaga ai ba ta zauna ba ko ai zai tafi gidansu. Yawwa, eh, ko gidan haya ne ba za ta fita ba. Eh, kai za ka biya. Ai mun yi wani abu wannan da kana zuwa ko gida ne ba ta fita ba. An gane ko? Saboda haka shi ne ma'ana sai dai in sun zo da alfasha, ma'ana sun zo da wani mummunan aiki wanda maslaha ga wannan mummunan aikin ta tafi gidansu. To amma in dai ba dan wannan ba, ba wani abu ne wanda zaman ta akwai barna ba, to haramun ne ta tafi gidansu, ita kuma haramun ne ta fita. Wannan shine dokar Allah. Shi yasa Allah yake cewa wa tilka hududullah. Ita din ma kuma tana iya fita in akwai rashin tsaro, kamar gidan mijin da ya sake ta, kamar yadda makaranta a cikin Muwatta ko daga cikin dalilan da wasu malamai suka faɗa, kamar na Aisha ce ne ko Abdullah bin Abbas ko bin Mas'ud ne da Fatima binti Qais, wanda mijinta ya sake ta amma ba ta yi idda a gidansa ba, kamar da zuwa cikin hadisin Muwatta ko daga cikin abin da malamai suka ambata shine gidan na wasu ce faɗa suke da dangin miji, kaga in ce ita annabi sai ce to ta bar ba ta yi idda a gidansa ba. Wasu ce a gidan nasa ne shi da yana ƙasar Sha, gidan kuma babu tsaro, to rashin tsaro da shi kenan shi ne ta koma ta yi idda a gidan Abdullahi ibn Umm Maktum, kamar da zuwa cikin hadisi. Mana sai dai irin wannan. Sai Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan hukunce-hukunce da shari'o'i da ake ambata muku ɗin nan dokokin Allah ne. Wa man yata'adda hududallah, wanda ya ƙetare dokokin Allah, faqad zalama nafsahu, hakika ya cuci kansa, domin bala'in da zai afku a kansa zai afku. Allah ce hakika ya faqad, hakika ya cuci kansa. A fi kaga irin wannan abubuwan ko da yawa muna shiga cikin bala'i, mutum ya shiga cikin tashin hankali, mutum ya shiga cikin damuwa, bai sani ba duk irin wannan dokokin ne da Allah yake faɗa mana muke take su. Sai Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Sai Allah ya ce la tadari, ba ku sani ba da kai mai jin alqur'ani, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, mai yiwa ya kusanta Allah ya fara da wani al'amari bayan wannan, bayan an samu rashin jituwa ɗin nan an rabu. Idan kai saki na ƙa'ida kuma ta yi idda a gidanka, mai yiwa da rashin fahimta ne, daga ba sai a fahimci juna, shi kenan sai a kula mata gidan, sai auren ya koma. A gani? Ko kuma ta wuce ka wuce, ko kuma rashin fahimta aka samu, ko wani ne ya shiga tsakanin wani shaidan, wani mutum a gano haka. To duk wannan ba za a samu wannan ba sai tana gidan kana gidan, da ƙarshe sai ga abu ya bayyana, ko kai ne kai saurin hukunci, ko ita ce kuma ta rashin fahimta. To suna da sai la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Kada sai fa idza balagana ajrahunna, to idan kuma tana nan gidan, tana gidan, fa idza balagana, idan matan da kuka saka suka kusan ƙare idan nan tasu, to ga nan akwai nuni ga da Allah ta'ala yake kwaɗayin da a dawo da auren. Dama shi sakin aure ana yin sa ne a bisa larura. Sai shi fa'iza balagana ajalahunna, idan suka kusa ajalinsu, ma'ana ida ta kusan karewa, dama kana lissafi, kana ta ida ta kusan karewa, to Allah ce to fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su, dama suna nan, ma'ana ku dawo da su bi ma'rufin da kyautatawa, ma'ana bi ma'rufin da kyautatawa ta shari'a. In kuma abin ya ci tira, to au fariquhunna, ko kuma ku rabu da su, ku rabu da su, ku rabu da su, mana ku bari ta kare idda ta fita, shi ma din kuma bi ma'rufin, shi ma da kyautatawa. Wa Cewa kyautatawa shine ma'ana idan sun san gama idda, Allah ce ka dawo da su amma da kyautatawa. Ma'ana kana nufin za ka dawo da ita ka yi mutunta ta, ku zama na alheri, ba ka dawo da ita ba don ka cutar da ita. In ka dawo da ka cutar da ita, to Allah baya son wannan. Allah ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, da abu wanda yake da nufi kyakkyawa in za ka dawo da ita. Kada ka ce ka gama ka kare ta ma, ai na gama ba ta ma da amma bari in dawo da ita ma in daɗa gasa mata. To kaka yi wannan abu. Idan ka gasa mata, kai ma Allah zai gasa maka. Kuma Allah ce fa amsikuhunna bi ma'ruf aw fariquhunna, ko ku rabu da su bi ma'ruf, shi ma da kyautatawa. Ma'ana ba cin mutunci, ba wani mummunan al'amari, ma'ana akan doka ta shari'a. Da ka tafi daga gidanka, ka ɗauko wani abu, a wannan mutu'a ta tsala, wani abu mai ɗan kwari-kwari ka bata, ka ce ga wannan. In kana da kuɗi, kamar kana da kuɗi irin na Malam Ibrahim da tattafai, sai ka bata miliyan 2, ka ce ga wannan. Sai a ce ga wannan ko a abin nan ko idan kuma ba ka da kuɗi ko an gane ko sai ce to ga 100,000 a abin nan. Sai ka akwai wanda na sani matarsa ta ɓata masa rai. Sai ya ce min wallahi, ya ce min kawai abin da sa na sake ta ko ba ni da kuɗin zan bata in na sake ta. Ita kawai ne ƙyale ta. Wannan kuɗin abin da ya bata ne ba shi da shi. To kaga wannan abin ne yasa kuma bai sake ta ɗin ba, kuma a yanzu na san shi har Allah ya ƙara musu ƴaƴa guda biyu. Kaga sai ce ashe kaga shi ma ashe talauci ma yana da rana. Aw fariqu, wannan ma'ana fariqu bi ma'rufin ɗin nan, ma'ana sai ce ma'ana kawai ka ce su dawo da ita, ka dawo da ita akan dokokin shari'a, ko ka rabu da ita akan dokokin shari'a. Ba sai na dogon bayani ba, maganar a kula da haƙƙinta, inda kaza a kula da ita, inda kaza a kula da ita, in ba shi wannan. Wa ashidu zawai adalin minkum, ku shaidar da ma'abota adalci daga cikin ku. Ma'ana idan za ku kuka yi saki, to ka samu mutane guda biyu daga cikin mutanen da ke wane ala ina son dan shaidar da kai, yau dai an samu rashin jituwa da iyali na mun dan rabu. Eh, tana gidana yanzu tana idda, mun dan rabu. Ka samu mutum biyu ka sanar da su. Idan kuma ka dawo da ita, shi ma ka ce to wane ai da mu rabu da matata, to amma yanzu an dawo na dawo da ita. To Allah ce ku shaidar da wa adalin minkum. Wannan menene umarni ne? A nan malamai suka tattauna akan wannan umarnin. Umarni ne na wajabci ko na wani mustahabbanci? In na wajabci ne, in baka yi ba kayi laifi. In na mustahabbanci ne, ana so ka yi, in ma baka yi ba to ba komai, amma dai an so ka yi. Wasu malaman kuma suka ce na sakin, wasu malaman suka ce kamar Abu Hanifa ce mustahabi ne, an so ne kai haka. Wasu suna ganin cewa a'a wajibi ne. Wasu ce kuma a wajibi ne in za a rabu din, in za aka rabu din, sun ce wannan mustahabi ne, amma a dawowar kuma wajibi ne. Haka wannan suka dinga tattaunawa. Ba ni lokaci za mu dinga tattaunawa, lokaci ya mana abu nan ko, amma dai ala ayi halin wannan umarni yana kai kawo zuwa wajabci ne ko mustahabbanci ne. Idan umarni a shari'a malamai suna kai kawo mustahabi ne ko wajibi ne, abin da yake kai musulmi ka yi shi kawai, ka yi shi. Idan wajibi ne ka yi, in mustahabi ne ma ka yi, umarni ne na Allah. To wa ashi to galibi an saki ana sanarwa, ibai saki in ai saki ana sanarwa baya sanarwa. To ga kaida ko sai an sanar, kuma wa za a sanar? Mutane masu mutunci. Wanda dai mutumin kirki ne, mai mutunci ne, sai ka sanar da shi. Bai za ka ce mai mutunci wanda yake baya wasa, wanda yake mutumin kirki ne. Shi na ce zawai adalin minkum, ma'abota adalci daga cikin ku. A nan kuma akwai wani abu kuskure da mutane suke yi.
Na.
Musamman lokacin da ake rigimar ganin wata, aka ce ko a samu adalai guda biyu ko jama'a masu yawa. Sai ga mutum wai yana kafa hujja shi ba zai azumi ba, sai ce to ai babu adali yanzu, wai babu adali yanzu. To babu adali yanzu, me yasa Allah yake gina hukunce hukunce akan a samu adali? In babu adali yanzu, ma'ana duk hukunce hukunce shari'a kenan ba za su yi aiki ba yanzu da yawan. Ya yi wallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wa la bainakum katibun bil adl wa la ya'ba katibun. Duk wannan mace da ai adala ake nema. Nan a ce wa ashidu zawai adalai, a wajen masu wannan tunani wannan ayi kenan ba ta aiki yanzu. To Allah kuma ba zai, Allah kuma ai ya san zamanin nan namu kuma yasa waɗannan doka. Abin da ake nufi da adali shine mutumin kirki daga cikin, a cikin duk jama'a akwai masu ɗan dama dama a cikin su. Ba za ka ce wai adali a zamanin manzon Allah shine adali a yanzu ba. Ai ba ka ba ne. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa sahabbansa, zamani zai zo lalacewar zamani, ke ce mutanen lalatattu za su dinga yin lalata a bainin jama'a. Yace wanda zai ce da su ku dan kauce daga hanya mana, shine kamar Abubakar da Umar na zamanin to kaga a wannan zamanin ai shine adali kenan. To haka ba ake magana. Saboda haka kowane zamani akwai mutanen kirki a cikin su. Kowane zamani akwai adalai. Wanda shi babu adali to ƙarya yake. Wa ashidu da wai adalin minkum. A wajen yin saki da wajen dawowa, ku shaidantar da ma'abota adalci daga cikin ku. Wa aqimu shahadata lillah. Su kuma wayanda ku tsaye da shaida dan Allah. Ku tsaye da shaida dan Allah. Zalikum, ya ce wannan abin da muke shar'anta muku ayi kaza ayi kaza. Allah ya ce zalikum yu'adhu bihi. Wannan shine abin da yu'adhu bihi da ake muku wa'azi da shi. Wa ake wa'azi? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dukkanin wanda yake yayi imani da Allah, ya imani da ranar lahira, Allah ya to da shi ake wannan wa'azi. Me ma'anar yayi imani da Allah da ranar lahira? Yayi imani da Allah wanda ya ce ayi ɗin nan, kuma yayi imani da ranar lahira da za a tsiye shi a ga ya bi dokar nan ko bai wannan dokar ba. To Allah ya ce wa man yattaqillah, wanda yi tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, duk wannan abin da ake shimfiɗawa ya kiyaye, ya aiki da su, Allah ce ya Allah kuma makharaja. Allah zai zama masa mafita.
Allahu Akbar.
In dai ka bi wannan dokokin za ka samu mafita. Ashe me yasa da yawa aure ba a samun mafita? Ai saboda wannan ne. Ko shekaran jiya wani ya zo ya sami ya yi mu tambaya, wai wallahi ya saki matarsa saki uku, yanzu kuma ya rasa yadda zai yi. Wa ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shi bai tsoron Allah ba, wani sa masa makharaja? Ai babu. Ai babu. An gane ko? Ai babu. Ko kuma ya sake ta, ya ce ta tafi gidansu. An zo an samu matsaloli. Ko kuma ita ta tafi gidan nasu, ta ga ba daɗi. Kuma ya taƙillaha. To wannan dokokin ko da ba daɗi, an ce kake kaka kore ta, kai ki fita. Bisa na ajiye, amma zuwa ce ke ba ki da zuciya, ba ki da zuciya, kishi yake mata tana ta mai gori an sake ki, yake babu komai. Eh, dokar Allah nake bi. Wannan shine. Wannan shine. Wannan shine takawa, wannan shine bin Allah. Shi dokar Allah nake bi. Da ba dan dokar Allah ba na fita. To wanda kuma yayi wannan, Allah ce wallahi ya Allah kuma kharaja. Alƙawari ne ga Allah. Mafita Allah, mafita tana da yawa. Ko ya dawo da ita, ko kuma ta fita din ta samu wanda ya fi shi komai. Ya ji Allah ku makharaja. To wannan kamar Allah ya mana bishara ne. Duk fa wanda yayi tsoron sa, Allah ya masa zai samu masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kamar an ce to mafitar a ina take? Sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Zai azurta shi, zai azurta shi ta yadda baya zato baya tsammani. Yadda baya tsammani. Kawai kai ne ka tsoron Allah. Wa man yuraqib Allah, ya ba Allah, to zai ja'al lahu makhraja.
Nan Mujahid yake cewa, Mujahid ɗin shi ma ɗaliban Abdullahi bin Abbas, ya ce muna zaune tare da Abdullahi bin Abbas, sai wani mutum ya zo ya ce na saki matata saki uku lokaci ɗaya, yaya zan yi? Hankalinsa ya tashi. Ya ce sai Abdullahi ɗan Abbas ya shiru har muna da zan ce da shi ya dawo da ita. Sai ya ce yanzu ɗayanku sai ya zo ya zake ya biyo son zuciyarsa, ya afka, wato ya afka wa wautarsa, ya hau doron zuciyar ke shago to sai yarkabu a hamuqatahu, ma'ana sai ya yi wautarsa. Yanzu ɗayan ku sai ya tsawo je ya wautarsa, bayan ya je ya yi wauta, ya je ya keta haddin Allah, sai ya zo ya ce ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, bayan Allah ya ce wa man yattaqillaha, wanda yi tsoron Allah akan dokokin aure ɗin nan da ma wasu ma ba wannan ba, domin ayar am ce amma ta zo ne akan magana aure, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai bashi mafita. Kai kuma ba kai tsoron Allah ba, to waye sa maka mafita ne ma? Sai ce ni dai ba zan san wata mafita daga wajenka ba. Ka saba wa Ubangijinka, matarka kuma ba kai ba ita. Mana ya saki uku ya tabbata. Ka saba wa Ubangijinka, matarka kuma ba kai ba ita. Eh, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. A kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kamar inda nace da ku, wannan ayar gamammiya ce, a komai mutum yi tsoron Allah.